Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da 25 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum, Umaima Sani Abdulmumin ke fatan kun wuni lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa Iran ta kai harin martani akan sansanin sojin Amurka da ke Qatar. Hukumomi a Iran sun ce mutane akalla 500 aka kashe tun bayan da Isra'ila ta fara yi musu lugudan wuta. Wata babbar kotu a jihar Kano Najeriya ta yanke wa mutanen nan shida da ake zargi da laifin satar yara a Kano tare da siyar da su a kudancin ƙasar ɗaurin zaman gidan yari na shekaru daban-daban.
Kamar ita Mercy Paul, cumulatively an yanke mata kamar kusan shekara 55 ne a kan laifi na kidnapping. Ita Ebere Obono ita ma haka.
Gwamnatin Ghana ta yi kira ga ƙasashen yammacin Afirka da su tashi tsaye wajen tabbatuwar cimma burin kafar kuɗin bai ɗaya ta nahiyar, wato ECO.
Ganin cewa ƙasashen na amfani da kuɗi mabambanta, to akwai matsala da ake huskanta na canji, hauhawan farashin kaya, sannan da basussuka idan aka kwatanta da kaddarorin kasa baki ɗaya. To wannan suna cikin matsaloli da yake an kasa samun bakin zare.
To kafin mu je ga rahotanni, ga Badamasi Abdulkadir Muktar da labaran duniya.
Iran ta kai hari a wata cibiyar sojan Amurka da ke Qatar a wani lamari da ta bayyana a matsayin ramuwa akan harin da Amurkan ta kai mata a cibiyar nukiliya a ranar Lahadi. Wata sanarwa daga Majalisar Kolin Tsaro ta Iran ta ce an kai harin ne da makamai masu linzami shida, daidai da yawan wanda Amurka ta kai mata. An ji ƙarar fashewar abubuwa da kuma walƙiya a sararin samaniyar birnin Doha, yayin da aka kaddamar da na'urar tabbatar da tsaron sararin samaniya ta Qatar.
Qatar is home to Al Udeid, the largest US airbase.
Wakilin BBC ya ce a Qatar ne babban sansanin sojan Amurka na Al Udeid yake, kuma a bayyane take cewa a can aka yi nufin kai wannan hari. Qatar ta ce ta yi nasarar daƙile lamarin, kuma ta yi Allah wadai da matakin Iran na yi mata kutse a sararin samaniya. Ma'aikatan tsaron Amurka ta ce babu wanda ya mutu a harin da aka kai a sansanin sojinta na Al-Udeid. Ta ce Iran ta kai wa sansanin hari da matsakaitan makamai. Shugaba Trump da manyan jami'an Amurka suna wani taro a fadar White House a lokacin da aka kai harin.
This, of course, is this crucial moment when we will see whether this
Wakiliyar BBC ta ce babu shakka wannan lokaci ne mai mahimmancin gaske da zai tantance ko wannan yaƙi zai ƙara ƙazancewa ko kuma a'a. Rahotanni sun ce Iran ta sanar da Qatar kafin ƙaddamar da harin nata, lamarin da ya baiwa ƙasar damar rufe filayen jirgin saman ta kafin a kai harin. Hukumomi a Iran sun ce mutane akalla 500 aka kashe tun bayan da Isra'ila ta fara yi mata lugudan wuta kwanaki 10 da suka wuce. Harin Isra'ila na baya-bayan nan a birnin Tehran sun kashe, wato sun fada ne a kan gine-ginen gwamnati, ciki har da gidan yarin Evin. Isra'ila ta kuma kai hari a kan hanyar shiga babbar cibiyar nukiliya ta Iran, wajen da Amurka ta kai hari a ranar Lahadi. Hukumar kula da nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta ce dole ne a bata damar shiga domin tantance irin barnar da aka yi a wajen. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. An gurfanar da 'yan sandan Kenya uku a bisa zargin kisan wani ɗan gwagwarmaya yayin da ake tsare da shi. 'Yan sandan sun gurfana a gaban wata kotu da ke birnin Nairobi tare da wasu mutanen uku. Tun da farko dai rahoton 'yan sanda ya ce Albert Ojwang ya mutu ne bayan raunukan da ya yi wa kansa, amma binciken da ƙwararru suka yi ya gano cewa an azabtar da shi kafin ya mutu.
Kenya's public prosecutor has recommended that two police officers who
Wakiliyar BBC ta ce masu gabatar da ƙara a Kenya sun bayar da shawarar gurfanar da 'yan sanda biyu da ke aiki a ranar da Ojwang ya mutu, tare kuma da babban jami'i mai kula da caji ofis ɗinsu. Sun dai musanta zargin da ake masu. Shugaban rikon kwarya na Siriya Ahmed al-Shara ya yi alƙawarin hukunta duk masu hannu a harin da aka kai wa wata coci ranar Lahadi a birnin Damascus. Mutane akalla 25 aka kashe a harin.
Wanda aka alakanta da ƙungiyar IS. Shi ne dai hari na farko irinsa da aka kai Siriya tun bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad. Mr. Al-Shara, wanda tsohon mai iƙirarin jihadi ne, ya sha alwashin samar da kariya ga mabiya addinai da kuma ƙabilu a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ka Badamasi Abdulkadir Muktar. To bayan kun sha labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC, sai kuma rahotanni. Iran ta kai gagarumin harin martani da ta kira martani mafi girma da nasara kan hare-haren Amurka a cikin ƙasar. Kamfanin dillancin labaran ƙasar na Tasnim ya ce dakarun junjuya halin ƙasar sun kaddamar da hare-haren makamai masu linzami kan sansanin sojin Amurka da ke Qatar. A 'yan mintunan da suka wuce ne aka samu labarin jin ƙarar abubuwan fashewa a birnin Doha na Qatar. Ga rahoton Badriya Tijani Kalarawi.
Kafar yaɗa labaran Iran ita ce ta sanar da cewa ƙasar ta fara mai da martani cike da nasara kan hare-hare ta sama da Amurka ta kai mata. Kamfanin dillancin labaran gwamnati na Tasnim ya rawaito dakarun juyin juya hali sun kai harin makamai masu linzami sansanin sojin Amurka da ke ƙasashen Qatar da kuma Iraki. Wannan na ƙunshe ne cikin sanarwar da dakarun juyin juya halin suka fitar, inda ta ƙara da bayyana cewa wannan saƙo ne kai tsaye ga fadar White House kan Iran ba za ta naɗe hannu ta zuba ido kan duk wani hari da aka kai ƙasar ta ba, za kuma ta yi mai yiwuwa wajen kare muradunta da kuma tsaron ɗaukacin Iran ɗin. Gwamnatin Qatar dai ta yi Allah wadai da harin da kakkausan murya wanda ya faɗa sansanin sojin saman Amurka da ke Al Udaid. Mai magana da yawon ma'aikatar harkokin wajen Qatar, Majid Al-Ansari, ya wallafa saƙo a shafinsa na X inda ya ce harin ya keta hurumin ƙasar da kuma dokokin ƙasa da ƙasa da na Majalisar Ɗinkin Duniya. Al-Ansari ya ƙara da cewa na'urar kare sararin samaniyar Qatar sun daƙile hare-haren da kakkaɓo makamai masu linzamin na Iran, kuma tun da fari an kwashe komai da ke sansanin sojin. Babu mutum ko guda dai da ya jikkata ko rasa rai a wannan harin, kuma Qatar na da damar mai da martani kan abin da aka yi mata, in ji Al-Ansari. Dama dai Iran ta yi alƙawarin mai da martani kan harin da Amurka ta kai cibiyar makaman nukiliyar ta a jiya Lahadi. Amurka da Birtaniya sun yi kira ga 'yan ƙasashen mazauna babban birnin ƙasar Qatar, wato Doha, su nemi wuraren fakewa kafin sanar da matakin ɗauka nan gaba. Tuni kuma aka soke tashi da sauka wasu jirage a birnin Doha da kuma haɗaɗɗiyar daular Larabawa mai maƙwabtaka. Sanarwar Qatar dai ta ce an ɗauki matakin ne domin kaucewa abin da kaje ya zo da kuma tabbatar da tsaron al'umma. Babban sansanin sojin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya dai yana ƙasar ta Qatar, kuma ma'aikatar cikin gida a Amurka ta ce kusan Amurkawa 8,000 ne ke zaune a ƙasar.
A gaida Budiriya Tijjani Kalarawi da wannan rahoton. To idan muka je kuma Najeriya, kisan wani ɗalibin jami'ar Ibrahim Badamasi Babangida da ke jihar Neja da 'yan bindiga suka yi ya janyo zazzafar zanga-zanga a garin Lafai. Rahotanni sun ce an kashe ɗalibin mai suna Abdulwahab Abubakar da misalin ƙarfe 2 na dare yayin wani harin da ake zargin 'yan bindigar suka kai gidajen ɗalibai da ke yankin. Sai dai rundunar 'yan sandan jihar Neja ta ce ta ɗauki matakan dawo da zaman lafiya tare da ƙaddamar da bincike domin kamo waɗanda ake zargi da aikata kisan. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Zanga-zangar da ɗaliban suka fara gudanarwa tun daga safiyar yau Litinin ta janyo tsaiko a wasu manyan titunan jihar, inda suka zargi mahukuntan makarantar da sauran hukumomi da gazawa wajen ba su kariya. Rahotanni sun ce wasu daga cikin ɗaliban sun tarwatsa ofishin jami'an tsaron jami'ar, yayin da wasu suka yi dandazo a fadar Sarkin Lafai domin shigar da ƙorafinsu. Wasu daga cikin ɗaliban sun ce ba wannan ne karo na farko da ake kai irin wannan hari a yankin ba, inda suka bayyana damuwarsu akan yadda lamarin ke ci gaba da faruwa a baya-bayan nan. Dangane da wannan batu, na tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Neja, SP Wasiu Abiodun, ya mun ƙarin haske kan halin da ake ciki a jihar.
Today, at about 2:30 a.m. of the same day today, some hoodlums attack a student lodge.
Yau ne da misalin ƙarfe 2:30 na dare wasu ɓata gari suka kai hari masaukin ɗalibai da ke garin Lafai.
Samun ƙorafin ke da wuya muka isa wajen, sai dai kafin mu isa wajen ɓata garin sun tsere. Wani ɗalibi mai suna Fahad an caka masa wuƙa a wuya. Kafin a ƙarasa da shi asibiti, likitoci suka tabbatar da mutuwarsa. Saboda haka ne wasu daga cikin ɗaliban suka fara gudanar da zanga-zanga a babban titin Agaie zuwa Lapai a wani mataki na nuna fushinsu akan kashe ɗalibin da aka yi. Bayan tattaunawa tsakanin baturen 'yan sandan yankin da masu ruwa da tsaki da ƙoƙarin jami'anmu, mun yi nasarar sake buɗe hanyar.
So much persuasion with stakeholders and with our effort of our team, we were able to get
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Nejan ya ƙara da cewa tuni an ƙaddamar da bincike domin gano da kuma hukunta waɗanda suka kashe ɗalibin.
No casualty, we understand the situation of things we knew.
Babu asarar rai, mun fahimci yadda komai ya kasance. Zanga-zanga ce ta ɓacin rai sakamakon abin da ya faru. Ya kamata mu bi komai a hankali. Mun musu magana kuma sun gamsu. Bayan doguwar tattaunawa sun amince da sake buɗe hanya. Haka zalika kwamishinan 'yan sandan jihar ya umarci baturen 'yan sanda da sashen binciken manyan laifuka na jihar su kaddamar da bincike cikin gaggawa tare da tabbatar da cewa an kamo ɓata garin tare da hukunta su.
And ensure that the perpetrators of the heinous crime are arrested and brought to book.
Sai dai zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, mahukuntan jami'ar ba su fitar da wata sanarwa ko martani kan lamarin ba. Jihar Neja da ke tsakiyar Najeriya dai na ɗaya daga cikin jihohin da suka fi fama da matsalar tsaro a ƙasar, inda ake yawan samun satar jama'a da kuma kai hare-hare kan garuruwa da makarantu. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a Kano wata babbar kotu ce ta yankewa mutanen nan shida da ake zargi da laifin sata yara a jihar tare da siyar da su a jihar Anambra da ke kudu maso gabashin Najeriya ɗaurin zaman gidan yari na shekaru daban-daban. Mai shari'a Zuwaira Yusuf ta tabbata babbar kotu da ke Titi Miller Road a jihar Kano ce ta bayar da hukuncin bayan samun su da laifuka kusan shida da ake tuhumar su da aikatawa. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Mai shari'a Zuwaira Yusuf ɗin da ya ta yanke wa mutanen shida hukuncin ɗaurin shekaru daban-daban a gidan gyaran hali bayan da ta kammala sauraron shaidu daga ɓangaren masu ƙara da kuma waɗanda ake ƙarar. Hakan da ya biyo bayan yadda waɗanda ake zargin suka ƙi amsa laifinsu lokacin da aka gurfanar da su tare da Paul Owen, inda ta ce ta yanke wa matar ta Paul Owen, Mercy Paul, ɗaurin shekaru sama da 50 a kan laifukan garkuwa da haɗa baki da sata da samunta da yara a hannu, sai kuma ita Ebere Obanno, wanda ita kuma za ta shafe shekaru sama da 40 a gidan gyaran hali, wanda kowane laifi aka ware masa shekarun da za su shafe a gidan gyaran halin. Haka kuma sauran su ma an yanke musu hukunci bisa samunsu da laifi kwatankacin na Mercy Paul, sai dai shekarun da aka yanke musu ba su kai nata ba. Barista Khadija Aliyu Umar ita ce lauyar gwamnati da ke jagorantar shari'ar, ga kuma ƙarin bayanin da ta yi min.
Eh, kamar ita Mercy Paul, cumulatively an yanke mata kamar kusan shekara 55 ne a akan laifi na kidnapping, concealment da possession of a child da conspiracy. Kamar shi kamar laifin kidnapping shekara for kowane count zai ya tashi akan shekara 6. Shi kuma kamar laifin concealment din a kowane count shi ma za ta yi shekara 5. Haka kuma shi ma laifin unlawful possession ɗin na yara shi ma za ta yi shekara 3 akan kowane count. Sannan na conspiracy ma za ta yi shekara 3 akan kowane count da aka same ta da laifi. Ita Ebere Obono ita ma haka kamar yadda na faɗi na Mercy ɗin, amma nata sentence ɗin cumulatively kusan shekara 41 ne, bai kai na ita Mercy Paul ɗin ba.
To yanzu suna da damar ɗaukaka ƙarar ne ko kuwa dai an yi hukunci na ƙarshe?
A'a, suna da dama da za su ɗaukaka ƙara har Supreme Court.
To kenan nan da kamar wani wa'adi?
Kamar kwana 30.
Akwai wani ƙalubale da lauyoyinsu suka yi game da hukuncin na cewa za su ɗaukaka ƙara ko makamancin wannan?
Eh, gaskiya sun nuna cewa za su ɗaukaka ƙara saboda kamar ba su yarda da wannan hukuncin da aka yanke wa su clients ɗin nasu ba.
A ranar 30 ga watan Yunin shekara ta 2021 ne dai mai shari'a Zuwaira Yusuf ɗin ta yanke wa Paul Owen hukuncin ɗaurin shekaru 104 bayan samunsa da laifin kitsa satar yara a Kano da sayar da su a Anambra. Mai shari'ar ta ce ta yanke wannan hukunci ne bayan wanda ake tuhumar ya amsa laifuka 38 da aka gabatar a kansa. Tun da a shekara ta 2019 aka kama su, sannan kuma aka gurfanar da su a shekara ta 2020 bisa zargin laifin da suke musantawa.
Kuma an kama su ne bisa laifin satar wasu yara guda shida tare kuma da siyar da su a jihar Anambra. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To da haka agogo muke cewa 9 saura kwata a Najeriya. 8 saura kwata kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muke wallafawa. To gaba cikin shirin akwai labarin wasanni, amma yanzu bari mu yada zango a Kenya, inda aka tuhumi wasu mutane shida da suka hada da 'yan sanda uku da laifin kisan kai sakamakon mutuwar wani malami kuma mai fafutuka ta intanet a Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya. Zanga-zangar ta barke a ƙasar bayan Albert Ojwang mai shekaru 31 ya mutu a gidan yari, kuma rahotanni ko rahoton binciken gawarsa ya gano cewa an ci zarafinsa. Ga fasarar rahoton Ann Soy.
Mai gabatar da kara na ƙasar Kenya ya bayar da shawarar cewa jami'an 'yan sanda biyu da ke bakin aiki a daren da Albert Ojwang ya mutu a hannunsu da kwamandansu su fuskanci tuhumar kisan kai. Sauran mutanen da ake tuhuma sun haɗa da waɗanda ake tsare da su a caji ofis ɗin 'yan sanda da ke birnin Nairobi a wannan dare. Binciken da aka yi wa gawarsa ya nuna cewa an ci zarafin marigayin, abinda kuma ya hannun riga da rahoton da 'yan sanda suka fitar da farko, da ya ikirarin cewa ya mutu ne sakamakon raunin da ya ji wa kansa. Al'ummar ƙasar dai sun fusata bayan da suka ji labarin mutuwarsa, wanda ya faru yayin da ƙasar ke cika shekara guda da mummunar zanga-zangar da ƙungiyar Generation Z ta jagoranta domin nuna rashin amincewa da ƙarin da aka yi wa haraji.
A gaida Raliya Zubairu da fassarar rahoton Anisoy. To idan muka je Ghana, gwamnatin ƙasar ce ta kira ga ƙasashen yammacin Afirka da su tashi tsaye wajen ganin an cimma burin kafar kuɗin bai ɗaya ta nahiyar, wato ECO. Sannan ta buƙaci shugabannin ƙasashen ƙungiyar ECO su sake hoɓɓasa da bijiro da matakan ingantuwar tattalin arzikin yankin su. Ga rahoton wakilin Fahad Adam.
A baya-bayan nan ƙasar Ghana ce ta bakin mataimakin ministan kuɗi na ƙasar, Honorable Thomas Ampem Nyarko, a lokacin wani taron tattalin arzikin yammacin Afirka da aka gudanar daga Abuja, babban birnin Najeriya, ya buƙaci shugabannin ƙungiyar ta ECOWAS da su yi hoɓɓasa domin fitar da wasu bayyanannun matakan da za a ɗauka domin cimma burin haɗewar tattalin arzikin yankin. Ya ci gaba da cewa babu shakka dukkan mu muna fatan wannan mafarki ya zama gaske na samar da kuɗin bai ɗaya na ECO, amma yayin da muke ci gaba da wannan fata, 'yan kasuwar mu fa suna ci gaba da kokawa, inda a shekara ta 2024 kadai asarar canjin kuɗi ta share kimanin dala biliyan 2.3 a darajar kasuwancin yanki. To kowane tasiri wannan kuɗin bai ɗaya na ECO zai yi? Dr. Shu'aibu Ali shine babban daraktan cibiyar nazarin hada-hadar kuɗi ta musulunci a Ghana.
Wanga eco currency ya taimaka mana sosai wurin kasuwanci a cikin gida, musamman cikin Afirka. Ma'anan shi za mu ci kuɗi guda kenan, isa ya fi da USD, that's foreign currency. So ba mu need kuɗin wani, so da kuɗi guda muke cin za mu yi mu'amala tsakanin mu da kanmu, ba za mu samu matsala wurin kasuwanci, kuma zai taimaka ma kasan Afirka ya ci gaba. Na biyu kuma ya sa mu samu abin da muke price stability, an yayi mu'amala cikin kuɗi guda, yasa ba mu samu wani fluctuation cikin currency mu. Amma in ya zo wurin challenges da aka samu da ba ya tafi da wanga abu guda ne, shine ECOWAS da kan sun set waɗansu criteria da sauran garuka ba iya an meet ba, shi sa ya zama musu matsala, ba iya an ci gaba da wannan wanga. Amma ana fama da yanda za a yi. Ka duba garuka kamar 8 suna cin saifa, to yanzu yadda za a haɗa kan waɗanda suke cin saifa da wanda ba su cin saifa shi ma matsala ne.
Bayan sama da shekaru 20 ana tataɓurza, amma har yanzu an gaza samar da wani dandali na bai ɗaya wanda za a ringa amfani da naira, CD da saifa. To ko me ke janyo wannan tsaiko? Hamza Attijani shi ma wani masanin tattalin arziki ne a Ghana.
Rashin tabbatar da kuɗi na ECO wadda ƙasashen nahiyar Afirka suka yi alkawarin amfani da shi a sakankaninsu yana ta'allaka ne kan matsaloli kamar haka. Ganin cewa ƙasashen na amfani da kuɗi mabambanta, to akwai matsala da ake huskanta na canji, hauhawan farashin kaya, sannan da basussuka idan aka kwatanta da kaddarorin kasa baki ɗaya. To wannan suna cikin matsaloli da yake an kasa samun bakin zare a Ga yanayi da za a shigo da wannan kuɗi na eco. Akwai ƙasashe masu yawa a yammacin Afirka da suke amfani da kuɗi ɗaya, saifa kenan, wadda mafi yawanci ƙasashen Faransawa ne. To janyewa da amfani da saifa a shigo da wata kuɗi yana zamowa kamar wata barazana ga wayannan ƙasashe. Akwai kasa kamar Najeriya, wadda ita ne ke da girman tattalin arziki a nan yammacin Afirka, kuma tana fuskantar matsaloli na faduwan darajar naira, akwai matsala na hauhawan farashin kaya, akwai matsala na yanayin tafiyar da kuɗaɗen ta gaba ɗaya. To yana cikin matsaloli da ake ganin shigowa da eco zai yi affect din yanayi da za a yi amfani da wayannan kudade.
Sai dai a yunkurinta na yin hoɓɓasa, Ghana ta ce tana zuba jarin sama da dala biliyan 3.2 a fannin samar da ababen more rayuwa na jama'a na dijital da kuma kayan sufuri na zamani da kuma ware wasu yankunan raya tattalin arziki na musamman da faɗaɗa tashoshin jiragen ruwa da amfani da fasahar zamani ta AI domin inganta tattara kuɗaɗen shiga tare da rage lokacin shigar da haraji daga ƙanana ga matsakaitan kasuwanci da kashi 40 cikin 100. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To anan ma batu ne da ya shafi tattalin arziki, inda a jamhuriyar Nijar ƙungiyar ƙwadago na kamfanin Somair mai aikin haƙar uranium da kuma na kamfanin Nigelec da ke dillancin lantarki suka fitar da wata sanarwar haɗin gwiwa kan matakin gwamnatin sojin ƙasar da kuma shawarwari kan yadda suke hangen makomar kamfanonin. Gadi Cima'ila Yusufu da ci gaban rahoton.
Nijar, wadda ke samar da kashi 4.7 na sinadarin uranium a duniya, ta yanke shawarar dawo da ikon mallakar albarkatun ma'adananta. Wannan shawarar ta biyo bayan rashin jituwa da kamfanin Faransa na Orano mai babban kaso a hannun jarin na Somaïr. Orano ya yi Allah wadai da hakan, inda ya kira matakin da yunƙurin korarsa daga ƙasar. Ya kuma yi iƙirarin cewa ya rasa ikon mallakar reshensa, tare da shigar da ƙara ta huɗu kan hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar. Ma'aikata sama da 1,500 ne ke aiki a kamfanin na Somaïr, waɗanda suka yaba da wannan mataki na gwamnati a cikin wata sanarwar da ƙungiyar ma'aikatan kamfanin na Somaïr ta fitar, tana cewa.
Device ko kuma akwai long acting reversible contraceptive banda wannan irin wanda ake sa a hannu, akwai wanda yake yin shekara 3, shekara 5.
Kamar magungunan tazarar haihuwa.
Su kin gani ba tsayarwa ba ne, because tunda za a iya dawowa a ce to ni yanzu na fasa, ina so in haihu. In IUCD ne, roban mahaifa ce, za a zare ta a wannan watan ma mace za ta iya ɗaukan ciki. Haka shi ma kansa implant da ake sawa a hannu, akwai na shekara 3, akwai mai yin shekara 5. Idan kafin shekara 5 mace ta canja shawara, za ta iya zuwa ta ce ita yanzu fa so take a cire mata, ta canja shawara tana so ta haihu. Ana cirewa shi ma a wannan watan za ta iya samun juna ta haihu. Saboda haka idan ba mutum ya tabbatar da cewa hakan yake buƙata ba, ba ma gaggawar yin ɗaurin mahaifa. Saboda kamar yadda na faɗa, kwancewar ana yi ba wai kwancewa ne ba, saboda ai an riga an, kamar yadda na faɗa, an yanke wani ɓangare na wannan bututun. Abun yana nan kamar hanji ne a cikin dabba. To kin ga in aka yanke wani gutsire aka raba nan ɓangaren da nan ɓangaren, an samu wani ɗan gibi a wannan guri. Saboda haka zuwa za a yi a yi gyara ne, faci ne za a yi, ba kwancewa ba ne. Ya zama tabo ya toshe a haka, to kuma za ka zo ka gyara. Idan ka je ka gyara, to gurin nan ba zai yi santsi kamar na da ba, zai ba da 'yar gargada. Saboda haka wannan gargadar sau da yawa ita ce za ta hana ƙwan ya wuce. Sai ki gani an gyara ɗin kuma haihuwar ba a same ta ba. Wani kuma in aka yi sa'a sai a samu. A cikin mutum 100 idan aka yi musu, ko in ce mutum 10, da ƙyar za a samu mutum biyu zuwa uku wanda nasu ya gyaru yake aiki. Kuma a cikinsu akwai wanda za a samu ya gyarun, amma kuma saboda wannan gargadan, wannan kwan da ya riga ya zama ɗa yake so ya gangara ya shiga cikin mahaifa, sai ya maƙale a wannan gargadar. Sai a samu abin da muke kira ectopic pregnancy, wanda kamar ciki ne a bayan mahaifa. To kuma shi ma wannan haɗari ne babba ga rayuwar mace, saboda zai iya fashewa, ta yiwu ma ba a gane ba, in ya fashe zai iya salwantar da rayuwar mace. So in aka gano kuma sai an je an yi operation, kuma sannan za a sake cire wannan tube ɗin, ba zai yi mata amfani ba. To shi yasa ba ma yin sa da niyyar cewa wataƙila za a dawo a kwance. Muna yin shi ne da niyyar cewa an haƙura an daina haihuwa.
To likita, kin bayanin cewa akan ɗaure bakin mahaifan yadda kwai ba zai fito daga jakar ƙwayaye ba ya gangaro ya wuce cikin mahaifa. Shin barin ƙwayayen a cikin jakar baya iya janyo mace wata matsalar?
Na'am, so ai kwan ba za a hana shi fitowa daga jakar ba. Zai fito amma zai faɗa maran mace. To dama ko da ba a yi ɗaurin mahaifa ba, dama idan mace ta fitar da wannan kwan a wannan watan, ta yiwu ya faɗa cikin wannan bututun mahaifa, ya cafke shi, ya faɗa cikin mahaifa, ya zagwanye ya fito da al'ada in ba a samu juna ba. Amma kuma ta yiwu ya faɗa mararta, kuma tunda dama jikinta ne, ba wani baƙon abu ne daga wani guri ba. Idan ya faɗa mararta zai baje ne ya bi jiki, ba wani abu yake wannan ba. Ɗan ƙwai ne ɗan ƙanƙani wanda ido ma ba zai gan shi ba. So ba wani ƙaton abu ba ne wanda zai je ya zauna ko ya zama wani ciwo ko wani abu. Ba abin da yake faruwa ta ɓangaren ƙwai. Ƙwai zai fita amma zai faɗa mara, zai baje ya bi jiki kawai. Abin da yake faruwa kenan.
To da haka shirin Lafiya Zinariya na wannan makon ya kammala. Sai ku tare mu a mako mai zuwa inda cikin yarda Allah za mu zo muku da wani batun kiwon lafiyar. Amma kafin sannan kuna da damar sake sauraron shirin na yau da ma waɗanda muka yi a baya idan kuka je shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Kuna kuma iya aiko mana da tambayoyinku